Cewa 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suna da ƙwarin gwiwar samun fifiko akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kuma 'yan wasan sun ƙudiri aniyar lashe kofin Copa del Rey a wasan ƙarshe da za su fafata da ƙungiyar ta Real Madrid a ranar 26 ga watan nan da muke ciki, da misalin ƙarfe 9 na dare, in ji jaridar Diario Sport. Wani labari ya tabbatar da cewa ɗan wasa Antoine Griezmann ya amince ya tsaya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid duk da zawarcinsa da ake daga gasar MLS ta ƙasar Amurka. Ɗan wasan da ake wa laƙabi da Grizo zai sanya alƙalami a kan takarda a kan sabon kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2027, tare da rage albashi mai yawa a cikin shekaru 2 masu zuwa. An bayyana ƙungiyar LAFC ta so ta ɗauki ɗan wasa Griezmann tare da wasu ƙarin ƙungiyoyin gasar MLS, amma Anton ya yanke shawarar ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid. Haka zalika, a nan ma an bayyana cewa koci Carlo Ancelotti ba zai kai ƙarshen kakar wasa ta bana a matsayin kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba, in ji jaridar Sky Sports a ƙasar Ingila. An bayyana cewa Carlo Ancelotti zai jagoranci ƙungiyar ta Real Madrid a wasan ƙarshe na Copa del Rey a mako mai zuwa. Sannan zai fice daga ƙungiyar nan da nan, kuma ba zai kammala jagorancin ƙungiyar ta Real Madrid a gasar La Liga ba. A hukumance, an bayyana cewa ƙasar Sifaniya za ta samu aƙalla ƙungiyoyi guda biyar a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa. An bayyana cewa wannan adadin zai iya ƙaruwa zuwa ƙungiyoyi shida idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Club ta lashe gasar Europa League, kuma ƙungiyar ta ƙare a ƙasan hudun farko na teburin gasar La Liga. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Ederson da Ademola Lookman ana raɗe raɗin cewa 'yan wasan za su bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta a ƙarshen kakar wasa ta bana, tare da ƙungiyoyin ƙasar Italiya, Ingila da Spain suna ci gaba da kallon matashin ɗan wasan gaban na Najeriya. A nan kuma, a wani saƙo da ya aika, ɗan wasa Vinicius Jr ya bayyana cewa Real Madrid za ta dawo kamar kullum. "Na gode da goyon bayan ku," in ji Vinicius. Ya ƙara da cewa muna buƙatar mu kasance tare domin nishaɗantuwa da makonnin ƙarshe na kakar wasa ta bana. Har yanzu akwai kofin da za mu iya lashewa. Ko da yaushe ku kasance tare da wannan ƙungiyar. Ku yarda da wannan kulab ɗin har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana, in ji Vinicius. Ya ƙara da cewa Hala Madrid. Ina taya murna da fatan alkhairi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal.